Mai wa mahasada bulalar nan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Zakin zakuna tsayayyen a'a memban nan mai yin maganin marasa a'a kunyar nan.
Dallatin Arewa dodar.
Ina gwanin wani.
Alfaharin Tudun Wada Doguwa kenan mai aniya ta gyara da kan a yankin nan. Zaki baka juri kallon a raini ba yau makiyanka ga su wanwar shi kenan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. To a cikin wannan shiri namu na wannan lokaci za mu kawo muku wato irin wainar da aka toya, musamman ma a wajen rabon kayayyaki wanda shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya yi. Rabon kayayyakin kuwa muna iya cewa roman dimokuraɗiyya ne wanda ya baza al'ummar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da kuma wanda rabansa Allah ya tsaga, waɗanda suka haɗa da akwai motocin hawa, babura na hawa da kuma wato ainihin injin markaɗe da firij domin yin sana'o'i da kuma kekunan ɗinki. Baya a gefe guda akwai takin zamani da shinkafa, ma'ana dai abinci da makamantansu. Kai har ma da zallar kuɗaɗe waɗanda shi shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya ɗin ya ware domin baiwa al'umma su yi jari. Wannan karan an yi wannan aikin da za a iya cewa ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Idan dai ba a manta ba, a baya al'ummar wannan yanki na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada sai da suka yi zaɓe sau biyu a cikin shekara guda. Ma'ana dai bayan sun yi zaɓe na farko kuma aka ƙara zuwa aka sake yin na biyu bayan kotu ta yi wa demokuraɗiyyar wannan yankin fyaɗe. Yanzu haka wannan hannu da ya wannan zaɓe yana ƙirga riba ɗaya bayan ɗaya dangane da wancan zaɓe da ya yi na alkhairi. Zaɓen kuwa, in ba a manta ba, ya zama zaɓe ne da idan ka jefa ƙuri'a ƙwaya ɗaya to ka zaɓi abu biyu: ka zaɓi shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya, kuma ka zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Akwai shugaban jam'iyyar APC na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, Alhaji Abdu Tashar Inji, ga abin da yake faɗa a wajen wannan taro.
Mune wa Allah godiya ƙwarai da gaske, amma wannan taro da muka zo na yau taro ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Taro ne wanda yake za a ba mutane dubu, taro wanda za a ba mutane alheri da yawa. Mune wa Allah godiya, muna gode wa ɗan majalisarmu na tarayya, House Leader Alhassan Ado Doguwa. Allah ya ma albarka, ɗan albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah idda nufin matakai na gaba wanda muke so ba mu san iyaka abin da za ka je ba.
Jawabin shugaban jam'iyyar APC kenan na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Alhaji Abdu Tashar Inji. Shi ma takwaransa na ƙaramar hukumar Doguwa, Alhaji Sule Abdu mai man fetur hayin Kano, shi ma ya yi nasa jawabin na barka da zuwa da aka yi wa ɗimbin al'ummar da suka taru a wannan waje.
Wadda wannan ranar kowa ya ganta a wannan karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada da aka haɗa a wannan guri. An san cewar wani abu ne da za a yi na alkhairi wadda zai nuna ma karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, musamman mutanen da suke 'yan karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, maza da mata. Mai girma Right Honorable Alhassan Ado, wadda ya kawo mana tallafi wadda ba zan iya faɗa in ce iri kaza da iri kaza ba, amma dai na san mutanen da suke wannan guri za su iya shaida a kaina cewar irin wannan taro mun taɓa yin shi a baya, kuma Alhassan Ado ya kawo mana tallafi iri-iri. Wannan muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa buɗi, wannan kujera nashi Allah ya ƙara tabbatar mana da ita. Ubangiji Allah ya kai mu 2023, insha Allahu, insha Allahu 2023 da ikon Allah Alhassan Ado zai huce ya zama jagora, ya zama shine na huɗu a faɗin tarayyar Najeriya a majalisa. Muna fata Ubangiji Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah kuma ya tashi wannan taro lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Wanda Allah ya ba su wannan kyaututtuka, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da alkhairi, Allah ya sa su koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Jawabin shugaban jam'iyyar APC kenan na ƙaramar hukumar Doguwa. A daidai wannan waje kuma a wannan yanki da ake gudanar da wannan taro, wato makarantar sakandaren fasaha, wato Gaman Technical College da ke Daɗin Kowa, dukkanin mazaɓin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada su ne suka taru a wannan waje. Akwai shugaban ƙaramar hukumar Doguwa, ɗan amana Ali Abdu Aliyu Doguwa, ya bayyana cewa wannan rabon kayayyaki da shugaban masu rinjaye zai yi, wato na ba da tallafi da kuma jari ga 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan yankin, za a yi shi ne daki-daki, akwati-akwatu, ɗaki-ɗaki, kai saƙo da lunguna, ko ina sai an tabbatar wannan roman demokuraɗiyyar ya je kuma an sha an gamsu. Ali Abdu Aliyu.
Tun daga samun wannan shugabanci na wannan jagora namu, idan aka ce mu yi lissafin sau nawa aka yi empowerment a ƙaramar hukumar Doguwa, na san ba za ku iya lissafawa ba. Idan muka ce za mu tantance mutane nawa ne suka amfana daga maganan taki na noman damuna da noman rani, da maganan motoci domin mutane su amfani da shi su sana'o'i waɗanda aikinsu ya shafi aikin mota, sana'ar mota. Idan muka ce za mu yi lissafi mashina dubu nawa aka bayar, idan muka ce za mu yi lissafi injin markaɗe da kuma injin ban ruwa da aka baiwa manoma domin noman rani, na tabbatar a nan ba za mu yi lissafa ba. To amma duk da haka wannan shugaba namu ya yarda cewar ba shi ke zaɓen kansa ya je majalisar tarayya ba, jama'a su suke zaɓarsa daga ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa. Kuma ya kamata ko da yaushe ya ga cewar jama'a muna farin ciki da ko da yaushe jama'ar da suka zaɓe shi su ne a zukatan shi. Ko da yaushe ƙoƙarinsa ya ga yadda zai kyautata al'ummarsa ya kuma inganta rayuwar al'umma a ƙananan hukumomin nan da kawo ci gaba. Babu abin da za mu ce da shi sai dai mu ci gaba masa da addu'a. Kullum muna faɗa cewar duk sanda wani Alhassan Ado muka sake zaɓen shi ya koma, to za ka ga cewar wasu alkhairai ne sababbi suke biyowa baya. To da wannan dalili shi sa har gobe muna nan da takenmu na cewar dingayi, muna nan da takenmu zaɓe dubu, ci dubu, muna nan da takenmu zaɓe ci dubu, ci dubu, muna nan da takenmu APC ba canji, APC ba canji. Mun sani taken APC shine canji, amma da ƙaramar hukumar Doguwa Tudun Wada babu ba canji. To alhamdulillahi, a wannan rana ta yau wata rana ce ta musamman, domin a wannan rana insha Allahu kamar yadda kuke gani, mai girma ɗan majalisar tarayya kuma jagoran APC a ƙaramar hukumar Doguwa Tudun Wada kuma shugaban masu rinjaye ya sake yunƙurowa da wani tagomashi na musamman, domin na tabbatar cewar idan kuka ga ɗimbin kayayyakin da aka baje su za a raba wa mutane su amfana a ƙananan hukumomin nan guda biyu, na san kan mutum sai nemi ya kwance. Mata, ya yi la'akari da cewar mata suna da gagarumin rawa da suke takawa wajen cin zaɓe. Idan ka je a kowane akwatu, idan ka samu kura 500 ta jam'iyyar APC, idan ka tashi kirgawa in za ka tantance sai ka ga akalla kura 350 ta mata ce. To wannan karan ya ga cewar ya kamata matan nan da suke barin 'ya'yansu a gida su zo su yi zaɓe shi, su zaɓi jam'iyyar APC, su kuma albarkacinsa su zaɓi mai girma gwamna, albarkacinsa su zaɓi sanata, albarkacinsa su zaɓi shugaban ƙasa. To ya kamata a kyautata musu. A wannan karan aƙalla a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, mata da za su amfana da keken ɗinki domin su yi sana'a da kuma injin markaɗe domin su yi sana'a, a ƙaramar hukumar Doguwa aƙalla muna da mata 1,500 wanda za su amfana. A ƙaramar hukumar Tudun Wada ma haka, domin shi a gurinsa da Doguwa da Tudun Wada duk ɗaya ne. Saboda haka idan ka yi lissafi da Doguwa da Tudun Wada, za ka samu mata wanda za su amfana da keken ɗinki da kuma injin markaɗe aƙalla mutum mata 3,000. Bayan wannan akwai mashina waɗanda za a baiwa matasa. Za a samu mashina aƙalla guda 500 waɗanda za a amfana a wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Bayan wannan Mun yi la'akari da cewa duk lokacin da aka zo zaɓe, to zaɓen nan a akwati ake yi shi. Ba wani guri kake zuwa kake zaɓe ba, akwatu. To mun sani muna da mutane da muke ce musu 'yan akwatuna. A kowane akwati za ka sami 'yan akwatuna waɗanda suke kare mutuncin akwatu. Farko da ka aje akwatu, su suke zuwa su dangwala. Sannan su tsaya sai an kada zaɓe, sun kawo 'yan uwansu da ƙannansu sun zaɓi jam'iyyar APC. Su tsaya a kada zaɓe, a ƙirga ƙuri'a, su raka akwati su kai shi wajen tattara sakamakon zaɓe a mazaɓa, su bi shi ma har su kai shi local government. To wannan ko da yaushe muna ƙoƙari mu ga an tallafe su, amma wannan karan jagoran ya ce kai, waɗannan mutane ya kamata, mun san an shigo wani tsanani na COVID-19 wanda mutane an tare su a gidaje sun takura. Saboda haka aƙalla akwai shinkafa buhu 2,400 wanda za a bayan akwatuna. Akwai kuma kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Bayan wannan akwai taki wanda za a raba. Mun sani cewar yanzu wani zai yi mamaki wanda ba ɗan ƙaramin hukumar Doguwar Tudun Wada ba, wanda ya fito daga misali ko arewacin Kano, zai ce to ya za a raba taki yanzu duk kuma bayan damuna ta wuce? To mu a ƙaramar hukumar Doguwar Tudun Wada, bayan noman damuna muna noman rani. Saboda haka in mun ba da taki yanzu, mun tabbatar cewar masu noman rani ne za su amfana da shi, za su je su noman rake, za su je su noman tumatiri, noman albasa, noman tattasai da kuma dukkan sauran noman rani da muka saba muke yi da har da shinkafa ma. Aƙalla muna da taki wanda shi jagoranmu ya kawo zai raba sama da tirela 6. In kai lissafi tirela 6 na taki, kowane tirela tana ɗaukan buhu 600. 600 sau 6 zai baka aƙalla buhu 3,400 kenan. To, ba abu, akwai wani abu guda da ya burge ni da shi wannan empowerment ɗin. Ba wai waɗannan mutane da aka ba su an zaɓo mutane ne kawai barkate ba. Mun zaɓo mutane da muka san in muka baka mashin, to za ka yi amfani da mashin ko da ba haya za ka yi da shi kai amfana ba. Mun tabbatar cewar kai manomi ne, za ka yi amfani da shi ka je gona, kai aikin gona domin ka amfana. In an baka taki, mun tabbatar cewar kai manomi ne, za ka yi amfani da takin nan walau kai noman rani ko kai noman damuna. Mace in muka bata injin sana'a, to an bata ne don ta amfana. Waɗannan matan an ba su sana'a, an ba su koyarwa ta musamman domin ko da keken ɗinkin nan ya lalace, an ba ta ilimin da ƙananan gyara za ta iya gyara ta da kai. To da wannan nake godiya ƙwarai da gaske, kuma dukkanin mu sai mu ci gaba da yawa shi wannan jagora namu addu'a da fatan Allah Ubangiji ya sa ya tayi ya tayi 2023. Muna fatan Allah Ubangiji ya mai da shi sifikan Najeriya baki ɗaya. Na yi mantuwa, tunda dan adam ne, dan adam ajizi ne. Bayan waɗannan abubuwa da na faɗa guda biyar, na san cewar duk wanda ya je filin can da aka baje kayan can zai ga manyan motoci. Waɗannan motocin ba a gama kawo su ba. Akwai motoci da muke da su, ake da su, da suka kama daga kan golf golf, kai akwai motoci ma na alfarma wanda in ka gansu za ka ɗauka cewar motoci ne na sarakuna. Muna da motoci wanda za a raba a ƙananan hukumin Doguwa da Tudun Wada, aƙalla motoci guda 110. Muna godiya ƙwarai da gaske. Bayan wannan akwai motoci da ake da su. Kun san irin gudunmawar da jagora mai yake bara harkar tsaro a ƙananan hukumin Doguwa Tudun Wada har da jihar Kano baki ɗaya. A bisa irin gudunmawar da yake bayarwa, ga ya dace su ma jami'an tsaro a daɗa taimaka musu da motoci domin samun zirga-zirga saboda kau da ɓata gari. Su ma 'yan sanda da sojoji akwai mashina da za a ba su domin su samu damar shiga saƙo da lunguna domin su tabbatar cewar sun gano mana ɓata garin nan kuma an hana su gudanar da ayyukansu da suke gudanarwa.
Jawabin shugaban karamar hukumar Doguwa kenan, Alhaji Ali Abdu Aliyu Doguwa. Takwaransa na karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Tijjani Ahmad Musa, ya bayyana cewar Allah maɗaukakin sarki ya sanya Alhassan Ado a wannan yankin ne domin ya zama rahama ga dukkanin al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, musamman ma idan aka yi la'akari da Yadda yake bujiro da ayyuka na raya ƙasa domin amfanin al'umma. Matata.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma majority leader, manyan baƙi da suke wannan guri, assalamu alaikum. Hakika wannan rana ce rana ta musamman ga wannan al'umma tamu na Tudun Wada da Doguwa. Hakika wannan al'amari da muke fuskanta yau ba yau aka fara shi ba, shekara da shekaru wannan shugaba namu ya kware wajen tallafawa al'ummarsa. Alhamdulillah, kowa ya ga wannan gagarumin tsari da aka yi wa talakawa. Saboda haka muna ƙara godiya ga wannan shugaba namu, muna masa addu'a kan cewa ya tayi, ya tayi, ya tayi. Assalamu alaikum.
Shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada kenan, Alhaji Tijjani Ahmad Musa. A daidai wannan lokaci kuma akwai Sarkin Rano, Alhaji Kabir Inuwa Muhammad, wanda ya samu wakilcin ci wajen wannan taro. Ga saƙon da ɗan kadar Ranan yake isarwa na Sarkin Rano.
To, kamar yadda dai jawabi ya nuna, zan yi jawabi ne a madadin mai martaba Sarkin Rano, wanda da kansa ya so ya zo nan ɗin, amma saboda bawa Sarkin Zazzau sanda da ake a Zaria a yau, ya tafi Zaria ɗin. Ni kuma ya wakilto ni, ya ce na zama ina nan. Saboda haka hula biyu ce da ni, gani wakilin Sarkin Rano, gani kuma hakimin Tudun Wadan Ɗan Kadai. To, jama'ar Tudun Wada da Doguwa, mai martaba sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Kuna tare da albarkar sarki. A nan nake so na gode wa shi Honorable Alasan Ado Doguwa da yake ta ƙoƙarin yin abubuwa waɗanda suke ciyar da Tudun Wada da Doguwa gaba. Kwanakin baya muna da labari ya yi irin wannan taro wanda ya raba abubuwa da dama. To, yau kuma mun je an nuna mana abubuwa da dama waɗanda za a raba. Mun ga musamman ma motoci da za a bawa 'yan jam'iyya da jami'an tsaro da sauran mutanen gari. Alasan Ado Doguwa, sarki yana maka godiya, ya ce na isar da albarkarsa a tare da kai. A nan nake so ni ma na yi musu godiya da shi da aminin nasa. Allah ne ya kawo ni wannan kujera, su biyun nan ne, Alasan Ado Doguwa da Kabiru Alasan Ririn. Saboda haka ina yi muku godiya, kuma ina fatan Allah zai yi muku sakayya da mafificin alhairansa. Ubangiji Allah ya dafa mana. Jama'a, yadda aka taru a wannan waje lafiya, Allah isa a yi wannan taro lafiya, a gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Na gode, ma'asalamu.
Jawabin Sarkin Rano kenan, Alhaji Kabir Inuwa Muhammad, wanda ɗan kadar Rano Alhaji Muhammad Ibrahim ya karanta. Shi ma takwaransa hakimin Doguwa, Alhaji Ilyasu Abdullahi Mai Kano, ya yi jawabin cewa Allah da ikonsa da rahamarsa ta same su a yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Ba ma Doguwar kaɗai da Tudun Wada ba, har ma da jihar Kano baki ɗaya, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda tsari ya tafi na yadda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙiro waɗannan masarautu. Amma duk da haka ya bayyana cewa tun da Sarkin Rano ya riga ya yi jawabi, shi dai sai dai ya sanya albarka a wajen wannan muhimmin taro.
Duk bayani da zan yi, wakilin mai martaba sarki ya riga ya yi bayani, wanda yake a bisa al'ada kuma bisa biyayya bai kamata sarki ya riga ya magana kuma na zo ne daga baya ba. Amma a matsayina na hakimin wannan ƙaramin hukuma, wanda yake ni ne mai masaukin baki, a ga ya kamata dai na zo na ce wani abu.
Don na da ƙarfafa abubuwan da suke gudana a wannan wuri. Abin da zan kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Doguwa, dole mu gode wa Allah. Idan muka gode masa da rahama da ya mana, Allah ya mana albarka da al'umma masu alheri, al'umma masu albarka. Wannan dan majalisa namu, wannan wani abun alfahari ne a gare mu. Ba za ka gane ba sai yau idan ka bar jihar Kano, duk lokacin da kace da karamar hukumar Doguwa kake, sai an fara maka tunanin wakilinka. To kun ga wannan wani abu ne wanda yake ya kamata mu gode wa Allah. Wannan kuma aiki na alheri da dan majalisa ya kawo na taimakawa al'umma, na taimakawa matasa don samun aikin yi, zai kawo mana rage mana raɗaɗin talauci da wahala da ake ciki. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. Na san dan majalisa yana ƙoƙari cikin ƙoƙarinsa na sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa na taimakawa al'ummarsa da yake wakilta. Kuma ina so na da sanar da al'ummar wannan yanki irin ƙoƙarin da shi wannan dan majalisa namu yi, musamman kowa ya riga ya san halin da wannan ƙaramar hukuma ta shiga na harkar tsaro. Wallahi idan kun ga abin da aka yi, aka ga muku abin da Allah, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa alheri. Kowa ya sani halin da muka shiga dan kwanakin nan, wanda yake ma'aikata ma wanda yake na jiha, idan aka ce an tura karamar hukumar Doguwa, sai su zama ya zama kamar an tura su wani jahannama ne. To alhamdulillah, dan tsakanin nan iya ƙoƙarin da cikin ƙoƙarin sa na kawo alheri a wannan karamar hukuma tamu, Alhassan ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kawo sauƙi na wannan harka na tsaro, na taimaka jami'an tsaro da kuma waɗansu abubuwa wanda yake an yi shi don samun sauƙi. A ƙarshe ina so a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Doguwa, muna godiya ƙwarai da duka aminai wanda suka zo domin shaida wannan al'amari, kuma da fatan Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji kuma Allah ya sa waɗanda suka amfana da wannan al'amari ya zama alheri a gare su. Duk wanda Allah ya sa ya samu wannan dama, to ya kamata ya amfani da ita domin ya taimaka mana a sauke raɗaɗin da talauci. Ina godiya, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana al'ummar mu gaba ɗaya. Allah kuma ya sa a gama wannan taro lafiya. Allah ya sa albarka ya albarkaci al'ummar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin hakimin Doguwa kenan, Alhaji Abdullahi Ilyasu Mai Kano. Za mu je ga babban bako na musamman a wajen wannan taro, kuma wakilin shugaban majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, wato Right Honorable Femi Gbajabiamila, kuma tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, wanda kuma a halin yanzu shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, wanda kuma amini ne ga shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai. Ya bayyana cewar a majalisar ƙasa babu ko shakka shugaban masu rinjayen malami ne na siyasa. Shugaban masu rinjayen ya kai matsayin farfesan siyasa a wannan lokaci, saboda haka za su ci gaba da yin biyayya gare shi domin cewar ko ba komai suna koyan darasu a wajen wannan shehin malami. Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Allah ƙara sarki lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya dawo da mai martaba lafiya daga birnin Zazzau inda ije domin taya ɗan uwansa sarkin Zaria, wadda ana cikin ikonsa yau ake miƙa mar jan sandarsa, wadda babban hadiminsa kuma dattijo hakimi mai daraja, hakimi mai mutunci, hakimi na wani kaina kuma hakimi na Alhassan Ado Doguwa, ɗan kadai. Allah Ubangiji ya ji ɗan kadai Ibrahim, Allah ya sa yana aljanna. Mai girma hakimin Doguwa, hakimi na hakimin Alhassan Ado, hakimin al'ummar ƙaramar hukumar Doguwa, masu girma manya-manyan baƙi irin su distinguished Sanata Masa'udu 'Yan Jibrin Doguwa, shugaban a wannan yanki ga baki ɗaya, Malam Musa Salihu Riruwai, dattijan arziki, dattijo kafi kukan aski. Masu girma musamman ɗan majalisar Tudun Wada Abdu Iliya Yasa, abokin aiki na, da kuma Salisu Ibrahim Muhammad, Ɗan liman jikan liman, masu girma shugabannin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da dukkanin shugabanninmu na jam'iyya, musamman wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, wanda ya samu wakilcin makaddashinsa Alhaji Shehu Mai Gari Doguwa. Masu girma maza da mata da aka tara su a wannan guri, musamman iyayen ƙasa daga tai da masu unguwanni da limamai, masu girma manya-manyan baƙi da suka zo da kusa daga nesa, 'yan jarida da jami'an tsaro. Wannan rana rana ce ta farin ciki, ta alfahari, ta ƙara gode ma Allah. Kuma na zo wannan guri da huluna guda uku zuwa huɗu. Na farko, na zo a madadin shugaban majalisar tarayya Abdulhakim Femi Gbajabiamila, wanda shi ma yana Zaria yana wakiltar majalisar ƙasa wajen rantsar da sabon Sarkin Zazzau. Na zo na wakilci 'yan majalisar tarayya ga baki ɗayansu a matsayin Alhassan Ado shugabanmu ne, musamman na arewa maso yamma jiha bakwai, da 'yan majalisar tarayya 24 na jihar Kano, da kuma uwa uba mai girma zababben gwamnan jihar Kano, wadda jiya da dare ya ce lalle in wakilce shi a wannan taro, domin ya kamata a ce yana wannan taro, amma Allah cikin ikonsa yana Dubai, zai kuma dawo da izinin Allah a cikin wannan sati. Zan yi amfani da wannan dama na gode ma al'ummomin Doguwa da Tudun Wada wajen haƙuri da karamci da nuna halacci da suke ma abokina Aminu na Alhassan Ado. Sun zaɓe shi sau ɗaya, sun zaɓe shi sau biyu, sun zaɓe shi sau uku, sun zaɓe shi sau huɗu, sun zaɓe shi sau biyar, sun zaɓe shi sau shida. To kuma ana roƙonsu a sake zaɓensa domin sai ya dire. 'Yan Tudun Wada su yi haƙuri, tunda suka ɗauko aiki titi ya kai titi, to da aka ɗauko laina kwalta, to a bata ta dire. Ba don komai ba, duk wanda ya shugaban masu rinjaye, to abin da ya rage masa sai ya dire, sai ya yi shugaban majalisar tarayya da izinin Allah. Ni na yi shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Kano, kuma da na zira ma kujerar nan ido ta majalisar jiha ta sifika, kun sanya da aka yi. Allah cikin ikonsa da addu'ar ku gabaki ɗaya, domin na samu goyon bayan 'yan majalisun nan naku masu albarka guda biyu, da su aka haɗu aka zaɓe ni na jagoranci majalisar dokoki har karo biyu. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu masa godiya. To tun da Allah Ubangiji ya ara muku haƙuri da yakana da sanin ya kamata, to ya zama wajibi ku taimaki al'ummar jihar Kano, ku taimaki al'ummar arewacin Najeriya. A yanzu 'yan majalisar tarayya da muke da su guda 360, musamman waɗanda suke daga yankin arewa, ko muna so ko ba ma so, ba mu da sama da Alhassan Ado Doguwa. Kuma ya kamata a ƙare masa alfarma, a yi wa al'ummar jihar Kano, a yi ma al'ummar arewa alfarma. Wannan na faɗa ne tsakanina da Allah, ba dan ina kusanci da Alhassan Ado ba, ba dan ina kusanci da Tudun Wada da Doguwa ba. Ina faɗa ne saboda na san da izinin Allah da an yi zaɓe kun sake zaɓensa a majalisar tarayya, to Allah ya yarda ya zama kakakin majalisar dokoki na ƙasa. Kuma ya kamata duba da irin halarci shi ma da yake yi da waiwaye adon tafiya da yake yi. Alhassan Ado Doguwa Da wuya duk aikin da yake kansa ya sati 2 sati 3 bai zo Doguwa da Tudun Wada ba. Da wuya a yi sati ko a yi kwana 10 Alhassan Ado bai yi wa aike Doguwa da Tudun Wada ba. Alhassan Ado Doguwa wallahi ba kuɗi ya tara ba. Ni kusan na fi kowa sani, amma mutum ne wanda sai ya ci bashi ma ya yi kyauta. Mutum ne duk abin da yake hannunsa na al'umma ne. Irin abubuwan da aka gana yi, waɗansu za su ga kamar abin a banza yake, wallahi tallahi ba a banza yake ba. Za ka tara 'yan majalisu guda 300 hada ne a ciki, ba za mu iya aiwatar da rabin rabin irin abubuwan da Alhassan Ado yake yi ba. To don girman Allah, na san abin yana da ɗan tsauri da yawa, saboda ni ma ɗan wannan yanki ne, na san abin da yake faruwa a siyasar Doguwa da Tudun Wada. A matsayina na makoci ko makoci na amana, nake wannan roƙo, nake wannan kira a madadin dukkanin 'yan jam'iyyar APC na Najeriya, musamman na arewacin Arewa. Bayan haka, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya ce a miƙa saƙon godiyarsa da addu'o'i da kuke masa, kuke ma jihar Kano, domin a tabbatar da an samu zaman lafiya mai ɗorewa kuma a samu tsaro. Ya ce hakimai da limamai da na'ibai da masu unguwanni da dukkanin sauran al'umma a cigaba da yawa ƙasa addu'a domin Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Ƙasar nan ana fama da fitinu kala-kala, amma mun gode Allah, sakamakon addu'o'i da ake yi abubuwa suna dafawa, domin duk wanda ya biyo hanyar Doguwa ɗinnan zuwa nan garin nan da ake taro ya tabbatar da cewa an samu tsaro kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Kuma na san Alhassan Ado Doguwa, na raka shi gurin shugaban sojoji na Najeriya, mun je akan matsalar dajin Falgore, mun je gurin mai girma gwamnan jihar Kano da shi domin a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan yanki. Shugaban ƙasa da kansa ya amince a tabbatar da duk yadda za a yi a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da cikakken tsaro a wannan hanya mai muhimmanci mai albarka. Muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Muna godiya ga shugaban mu jagora mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, saboda hidima da yake yi a wannan jiha, musamman a wannan yanki namu. Muna ƙara godiya a gare shi da tabbatar mana da masarautunmu da ya yi masu albarka. Allah Ubangiji ya ja kwana hakimanmu da sarakunanmu, Allah ya musu jagora, Allah Ubangiji ya kada dukkanin fitina. A ƙarshe ina addu'a da aka zo wannan taro lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya, Bunkure kenan, tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano, kuma wakilin shugaban majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, wato Right Honorable Femi Gbajabiamila, Right Honorable Kabir Alhassan, kuma babban bako mai jawabi a wajen wannan muhimmin taro na ba da tallafin kayayyaki da kuɗaɗe domin jari ga maza da mata da matasa a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, wanda Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yake aiwatarwa. To daga nan ne kuma sai muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato tsohon shugaban ƙaramar hukumar Doguwa kuma Honorable Alhaji Shehu Maigari, wanda sai da ya yi jawabai filla-filla, dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya a matsayinsa na jagoran jam'iyyar APC. Ya bayyana cewa waɗannan ayyuka da za a iya cewa mahadika ture, wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba a kafuwar jihar Kano da kuma yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Ma'ana dai babu yadda za a yi a ce an ɗaga yatsa a yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada ba tare da an faɗi tarihin irin ayyukan raya ƙasa da gina ɗan adam da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilan yake gudanarwa.
Wannan abu da ake yi yau a wannan wuri abu ne da aka saba yi a wannan ƙananan hukumomi na Doguwa da Tudun Wada, kuma yau ma gashi Allah ya kawo mu ana ƙara maimaitawa. Don haka muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba da daman maimaita waɗannan abubuwa na alkhairi da ake yi a wannan guri.
Ya bai mai yin wannan abun daman maimaitawa, maimaitawa, maimaitawa har sai ya ce ya gaji. An yi maganganu masu yawa masu tasiri a wannan guri, amma saboda lokaci yana tafiya ba zan ce da abubuwa da ba zan faɗa abubuwa da yawa ba, zan yi ƙoƙarin takaitawa. Wannan abun alkhairi da ake yi a yau, mun san abu ne da aka saba yin sa tuntuni, yau ma gashi Allah ya kawo ake yi. Da haka idan mun kasance wannan ɗan namu mai ƙoƙarin jawo mana abun alkhairi, mai ƙoƙarin kawo mana abun alkhairi a wannan yanki, mun ci gaba da tuttuɗa shi zuwa gurin da zai je ya fusgo mana abun da za mu yi amfani da shi a nan, to insha Allahu haƙar mu za ta cimma ruwa. Alhassan Ado Doguwa ya kasance jarumi a siyasance, domin kuma ya kasance mai kishin al'ummarsa. Ni na faɗa, na sake faɗa, na faɗa a taron mutane, na faɗa ni da 'yan mutane ƙalilai cewar Alhassan Ado yana da wani quality, yana kuma yin wasu abubuwa wanda wallahi ko rantsuwa ne cewa duk 'yan majalisar dokoki na Najeriya ba sa iya yin wannan, wallahi ba zan yi kafara ba. Wannan abu shine Alhassan Ado a Abuja yake aikin nan, a Abuja yake zaune, amma a kowane lokaci hankalinsa yana Doguwa, hankalinsa yana Tudun Wada, hankalinsa yana Kano. Ni an kai ga wani lokaci da nake ce masa, Alhassan, ya kamata ka ɗan rage rage kafa saboda jiki da jini, jiki da jini. Yau kullum kana kan hanya, kullum kana zirga-zirga, duk da mun san wannan shine wakilci na gari, shine wakilci wanda ake so, to amma fa jiki da jini. Akwai wakilan da wani idan ka zaɓe, wadda tun da aka zaɓe su, yadda ka san an aiki bawa garinsu. Wayarsa lokacin da yake neman yaƙin neman zaɓe, layin da aka sai yake amfani da shi, wallahi yanzu sun cancanta. Amma Alhassan ko daga rami ka fito kana kiransa, idan bai ɗauka ba, idan ka mai text ba shi minti 5 za ka ga yayi reply, ko da ana zama majalisa ne. So wannan wani quality ne, wannan wani yanayi ne, wani hali ne wanda Alhassan yake da shi, wanda ko rantsuwa na yi kan cewar ba duk wani dan majalisa yake da wannan ba, wallahi tallahi ba zai kafara ba. Da haka Alhassan Ado, ina kira gare ka, wannan quality naka na tunanin mutanenka, na wayoyowa ga mutanenka, a kowane lokaci ka tabbatar kana ci gaba da hakan. Idan Allah ya yarda, a haka ka da haƙar mu da haƙar duk wani mutum da ke wannan yanki za ta ci ruwa. A ƙarshe, saboda lokaci ya yi nisa, ban iya kiran wasu mutane da ke jiga-jiga mutane da suka zo wannan guri ba bayan shi Alhassan Ado. Na san akwai, muna da shugabannin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, 'yan majalisa masu wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. Muna da baban siyasa, baban siyasa, dattijan siyasa Musa Salihu, da kuma profesan siyasa Masa'udu El Jibrin, da shauran 'yan irin wanda muka fara, ina ganin ba mu wuce shekara 15 zuwa 20 ba. Don haka muna wa kowa sanu da zuwa wannan guri, kuma muna fatan da Allah ya kawo kowa wannan guri lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Jawabin mukaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano kenan, Alhaji Shehu Mai Gari. Daga nan ne kuma muka juya ga dattijo kafu kukan aski, Alhaji Musa Salihu, tsohon kwamishina a jihar Kano. Ga abin da yake faɗa a wajen wannan taro.
An yi bayanai a baya masu yawan gaske, saboda haka bayani na gajere ne, illa na ƙara godiya ga dukkanin jama'a da suka zo wannan ƙaramar hukuma domin su ga irin wannan hidima da wakilinmu Honorable Alhassan Ado yake yi wa mutanensa na ƙaramar hukumar Doguwa da ƙaramar hukumar Tudun Wada. Dukkaninmu za mu iya tunawa cewa da kamar shekara ɗaya zuwa yanzu, bayan tarurruka manya irin wayannan da aka yi da kuma sauran waɗansu abubuwa da suka gudana na taimako ga 'yan jam'iyya, ba shakka duk mun gamsu cewa mai girma Alhassan Ado yana tare da jama'arsa, yana tunawa da su, kuma yana musu wakilci kyakkyawa.
Muna matuƙar alfahari da irin yadda kake gudanar da ayyukanka a majalisa, da yadda kake gudanar da ayyukanka na hulɗa da jama'a, da kuma irin mutunci da martaba da yake kawo mana mu daga muka fito daga wannan ƙananan hukumomi na Doguwa da Tudun Wada. Ina fata wayanda Allah ya kaddara za su ci moriyar wannan taimako da za a yi yau, za su yi amfani da wannan tallafi domin su tallafa wa kansu. Wannan yana da matuƙar mahimmanci. Yanzu nan dan majalisa yake mun bayani cewa yana da kyakkyawan tsari ta yadda waɗanda ba su samu wayannan gudunmuwa ba a baya su yi haƙuri, sannan a hankali za su ga cewa su ma an zo kansu. Tsari ne a rubuce daki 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 daki, insha Allah kowa zai samu taimako daidai gwargwado domin shi ma ya samu wani abu da zai tallafa wa kansa. Mun gode ƙwarai da dukkanin gudunmuwa da jama'a suka bayar suka iso wannan guri domin su ga abubuwan da ake ciki. Ina fata kamar yadda muka tara wannan guri lafiya, za mu koma gidajenmu lafiya, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya zo da ƙasarmu lafiya, ya zo da jihar Kano lafiya, ya zo da ƙaramar hukumar Doguwa Tudun Wada lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jawabin kwamishina kenan, Alhaji Musa Salihu Riruwai. Kasancewar wannan taro taro ne mai albarka da ya haɗa maza da matasa da mata, kuma bayan nan ya haɗa dattawa masu faɗa aji, masu ba da shawara, waɗanda kuma shi kansa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan baya tsallake faɗin dattawan, musamman ma kasancewarsu masu ilimi da sanin ya kamata. A wajen wannan taro akwai Sanata Masa'udi El Jibrin Doguwa, dattijo kafi kukan aski, wanda har ya zuwa gobe yana riƙe da tuta ta Right Honorable Alhassan Ado Doguwan. Ya yi dogon bayani wanda idan na ce zan baku kaɗan daga ciki ma ɓata baki ne, domin kuwa ya yi wani karatu da za mu ce wani malami bai yi karatu irinsa ba sai shi Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa.
Mun yadda Alhassan Ado ya zo ya mana jagora, saboda mu a matsayinmu na iyaye shekarunmu sun ɗan tada, idanmu ya fara zama mushi-mushi, dole ne mu sami mai ido mai ƙarfi domin ya mana jagora. Kuma alhamdulillahi, lokacin da muka so haɗawa wani rami, da na duba gefe na sai na ji an fito da ni. Ana fito da ni, da na buɗe ɗaya ido sai na ga Alhassan Ado a kusa da ni, na ce au, ɗan nan ya kai ɗa. Abu na biyu, ina alfahari da Alhassan Ado a yau, saboda lokacin da na shigo aka tafi da ni inda aka jera waɗannan kayan, ina shiga cikin wannan wurin na tafi a tsaye, sai na ganni gani a jikin babura kamar ina China. Ina juyawa hannuna na dama sai na ga takin zamani kamar ina Natora kamfani. Ina yin gaba sai na ga tururuwar shinkafa kamar ina Umza kamfani. Can na duba sai ga waɗansu motoci ƙira kala-kala, wata ta Germany, wata ta Italy, wata 'yar America, wata 'yar China. Na ce me za a yi da waɗannan? Sai aka ce Alhassan ne zai rabawa mutane. To wannan abin arziki wadda muke kira kaɓakin arziki wadda ake yi a yau, ya kamata mu jawo hankalin waɗanda za su amfana da wannan abin. Alhassan bai yi shi da wasa ba, ya yi shi da kyakkyawan niyya domin ya taimakawa waɗanda za su amfana. Ko daga yanzu na san da cewar mutane fiye da mutane 10,000 da za su amfana. Ashe kaga ko yanzu Alhassan ka fara ƙidaya ƙuri'a ka, kana da ƙuri'a 10,000 a ƙasa. Ai bata ma tsaya a nan ba, domin duk wanda za a bashi wannan, na tabbatar da cewa a ƙarƙashinsa akwai mutane 5 ko 10. Ashe idan kai 5 ko 10 sau 10,000, Alhassan ina da ƙuri'a 100,000 kenan ko 50,000. Ai ko daga nan ma Alhassan ya ci zaɓe. Na biyu, Alhassan ya yi ne domin waɗanda suka amfana su yadda da cewa za su je su nemi na kansu. Idan sun je sun nemi na kansu, ba a ce su je kuma suna maula ba, domin daga lokacin da aka ce an baka babur, An baki keken ɗinki, an baki takin zamani da za ka yi noma, ina kai ina zuwa maula. Idan ka je, idan Alhassan ya ce ma ba zai maka komai ba, kar ka yi fushi, domin ya yi maka abin da ya kamata ka je ka riƙe kanka. Amma idan mutum kuma zuciyar shi ta mutu ya dawo, to ba za a ji kunyar gaya masa cewa ƙarya kake ba, ka je waɗansu ma suna nan suna jira. Ba za a tsaya a guri ɗaya a yi wa wani, a yi maka, a yi maka, a yi maka, bayan akwai mutane dubbai waɗanda suke jira su ma za a yi musu. So daga fatanmu shine waɗanda aka yi musu su yi amfani da kyakkyawar damar da suka samu su inganta rayuwarsu da ta iyalinsu. Kai a ciki ma su yi ƙoƙari su inganta rayuwar abokanansu da suke tare da su. Ina da jaddada muku cewar jam'iyyar APC abin da ta sa a gaba kenan: taimako, inganta rayuwar mutane, ci gaba da ilimi, inganta agriculture da dai sauransu. Saboda haka a wannan ranar muna godiya ƙwarai da gaske da irin kaɓakin arzikin da Honorable Alhassan Ado kai. Muna fata Allah ya sa ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Mu kuma muna nan a bayanka. Duk lokacin da kake so mu ɗaga hannunka za mu ɗaga kuma mu faɗa mutane insha Allah su yi ka. Babban abin jin daɗi shine Alhassan ya ɗauki takidi guda ɗaya, ya yadda Allah ne ya yi shi, waɗansu mutane suka yi shi, shi kuma yanzu yana nan ya yadda zai wa waɗanda Allah isu, zai ɗaga hannun mutane su ma su zama. Kuma ya mayi ya kai mutane guraren aiki da dama, ya samar wa mutane aiki da yawa. Saboda haka muna ganin da cewa Alhassan ya ɗauko hanyar da aka ɗora shi a kai na inganta rayuwar mutane. Fatan mu mutane a ci gaba da yin biyayya, a ci gaba da yin haƙuri. Ba lokaci ɗaya ne kowa zai zama abin da yake so ya zama ba. Haƙuri yana sa a zama abin da mutum baya tsammanin zai zama. Ko shi bai yi tsammanin zai zama ɗan majalisar tarayya ba, a lokacin da yake neman majalisar tarayya ciyaman yake nema, amma da ike Allah ya yi arzikinsa ya kuma yi wa mutane arziki a harkar majalisar tarayya take, sai ya karɓi majalisar tarayya ba a kan san ran shi ba. Amma yau duk mutumin da yake Doguwa da Tudun Wada, babu wadda baya jin daɗin wannan matsayin da Allah Ubangiji ya baiwa Alhassan Ado. Muna masa fatan alheri, muna kuwa fatan alheri, yadda kowa izo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Jawabin dattijo kenan, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa. To a daidai wannan lokaci akwai dan majalisar jiha mai wakiltar yankin karamar hukumar Tudun Wada, Honorable Abdu Ilyas Yaryasa. Shi ma ya yi karatu inda ya ja baki ya fasa a wajen wannan taro.
Yau karatun ban san inda za a yi ba. An biya mana ba a yi wata guda ba, ba mu haddace ba, ba mu riƙe ba, yau ga sabo ya zo. A nan gurin muka zo aka ba da jari ga mutane matasa, mata da maza, suka kwana 3 ana ba su horo, an koya musu sana'a kuma an ba su jari. Yau ba a yi wata ɗaya ba. Yanzu gashi an zo an ce mu kawo allonmu a sake rubutu. To ya zani kenan ba mu riƙe wancan ba, ga sabon rubutu. Shi kuma rubutun na yau rubutu ne wanda in ma ɗalibin sabo ne to ba inda zai karanta. Amma dai kowa a cikin ɗaliban nan ya ɗauko takardarsa, ya ɗauko biransa, ya koma gefe in faɗa ya rubuta. In ya je gida ya karanta ya haddace, in bai haddace ba ya dawo malam ya tashe shi. Wannan karatu shine yau mai girma ɗan majalisar na tarayya ya zo da wani empowerment da ake cewa da shi mai ɗungurungum. In na ce mai ɗungurungum shine empowerment ne wanda ya ƙunshi kowane abu da ake yi a duniya a halin yanzu. Empowerment ne da ya ƙunshi ba da abinci ga mabukata, ya ƙunshi ba da taki ga manoma, ya ƙunshi ba da kuɗi ga masu sana'a, ya ƙunshi ba da babura ga mutanenmu, ya ƙunshi ba da keken ɗinki ga teloli, ya ƙunshi ba da injin markaɗe ga masu markaɗe, ya ƙunshi ba da motoci ga wannan matsayin sai kai ba su mota. Saboda haka wannan empowerment ne wanda yake a gurinmu sunansa mai ɗungurungum. Mu da ƙaramar hukumar Tudun Wada a yau abin da za mu iya faɗi a wannan taro shine mai girma ɗan majalisar mu na tarayya aƙalla ba a kasara ba sama da naira miliyan 23 ce ya ce mu je a matsayin mu ne ƙaramar hukumar Tudun Wada a rabawa akwatuna domin a je a ba su shinkafa, a ba su a wannan kuɗi domin su je gida su yi wani abu da muke cewa a ƙauye da huwar barna. Sannan ya ba da babura aƙalla guda 150 A ƙaramar hukumar Tudun Wada don a raba mabukata. Sannan ya ba da in keken ɗinki sama da guda 400 a Tudun Wada domin a raba wa mata. Sannan ya ba da motoci, sannan ya ba da kuɗi ga wayannan Allah ya sa rabarsu ya tsaga suka saba. Muna godiya ga ɗan majalisar mu na tarayya, wannan abun arziki da ya yi, mu dai ba mu da bakin mu ce mun gode. Abin da za mu yi miki ɗaya ne, mu yi addu'a: Allah dan zatinka, Allah dan rahamarka, Allah dan ikonka, Allah ka ji kan mahaifinsa babanmu Alhaji Ado Garba Doguwa. Wannan abin alheri da yayi, Allah ya tattara ladan ya kai gare shi. In yayi na gaba shi ma wata ilmu ce ladan abin mishi, amma dai wannan Allah ya kai ladan ga mahaifinsa. Sannan shi kuma a matsayin shi na ubanmu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba shi kujerar majalisar tarayyar Najeriya. Allah in ya gama, Allah ya zo ita wani da shi a matsayin gwamnan Kano in Allah ya yarda. Mu burin mu in ya gama gwamnan Kano ma, wanda ya karɓi Buhari yanzu to ya je ya karɓe shi mai zama mu abila. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya. Wannan taro da ya aka zo, Allah ya sa a yi lafiya, a tahi lafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Jawabin dan majalisa mai wakiltar yankin Tudun Wada a majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Abdu Ilyas Yaryasa. Takwaransa na majalisar jiha da ke yankin karamar hukumar Doguwa, Honorable Salisu Ibrahim Muhammad Jikan Liman, shi ma yana wajen wannan taro, ya tofa albarkacin bakinsa har ma ya ƙara da cewar.
Alhamdulillah, masu bayanai na da suka wuce, ba abin da za mu ƙara sai dai mu yi godiya ga irin wannan karamci da ƙoƙari da shugabanmu Right Honorable Alhassan Ado yake yi a matakai da dama a kuma lokuta daban-daban. Kamar yadda muka ce lokacin da muka zo kwanaki, lokacin da ake koya wa mutane sana'a, mun yi bayani cewar mu gode wa Allah irin wannan training da ake wa mutane a kyauta, waɗansu kuɗi suke biya a wani gurin da a koya musu. Amma alhamdulillahi an zo an zaɓi jama'a kuma an yi musu wannan training kyauta. Sannan yau ga irin waɗannan kayayyaki da aka kawo wa al'umma, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri kuma mu ci gaba. Kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, idan zan iya tunawa, ina 'yan mazaɓar Maragu, a lokacin da muka zo da daddare muna yaƙin neman zaɓe, idan za ku tuna, akwai wanda ya tashi a cikinku ya ce a lokacin yana fatan Right Honorable Alhassan Ado ya zama kakakin majalisa idan an ci zaɓen 2019. Lokacin da na karɓi microphone na ce masa ba mu da quality a cikin Alhassan Ado ya zama speaker ba ne a lokacin, amma yadda aka rarraba makamai, babu yadda za mu samu shugaban ƙasa a arewa ta yamma sannan mu samu shugaban majalisa. To yanzu tare da ikon Allah muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya muku cewar insha Allah yanzu lokaci yayi da za ku fara wannan addu'a cewar Allah ya ba mu kakakin majalisa, saboda yadda tsarinmu na APC yake, babu yadda kuma arewa za ta fito da shugaban ƙasa. Insha Allah babban matsayi da muke tunani shine na speaker, kuma fatanmu shine bisa irin wannan abubuwa da Right Honorable yake yi, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba haɗa kanmu gabaki ɗaya, mu ba shi dama, mu ba shi ƙuri'u, kuma Allah ya shiga tsakanin, ya shiga lamarinmu, mu samu wannan kujera da muke nema a 2023. Muna yi wa fata muna yi wa jama'a fatan alheri, baƙinmu da suka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Doguwa kenan a majalisar dokokin jihar Kano. Daidai wannan lokaci zan miƙa ku ga mai gayya mai aiki, sarkin yaƙin birin yariman daɗin kowa, Sardaunar Rufa'i kuma Dallatin kan giwa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, dangane da yadda ya sukuwa da zamiya game da wannan muhimmin taro da aka yi, ciki kuma har da 'yan muhimman tarihi da ya yi na yadda aka yi ina aka saka ina aka saka a daidai lokacin da kotu ta yi wa wannan demokuraɗiyya fyaɗe. Shugaban masu rinjaye, leader.
Wannan taro ne da muka shirya yadda muka saba na ƙananan hukumominmu da mazaɓinmu guda 21. Allah shi ne shaida, kuma shi Kabiru shaida ne. Wallahi ban gayyaci shugaban majalisar tarayyar Najeriya ya zo taron nan ba. Ban gayyaci mai girma shugaban jam'iyya ba. Ban gayyaci mai girma shugaban gwamnan jihar Kano ba, amma na sanar da shi. Dalili shine taro na taimakawa al'umma.
Taro da muke yi na tallafawa 'yan uwa da matasa, musamman mutanen da suka ba mu gudunmawa a zaɓuɓɓukan da muka yi, ba wai yau ne farau ba. In mun yi yau, za mu yi gobe, za mu yi jibi, za mu yi gata. Kuma sanin ku ne, mun yi jiya, mun yi shekaran jiya, mun yi shekaran jiya wancan. Wannan ya sa muka ga ba sai mun takurawa aminanmu da abokanmu da shugabanninmu da suke nesa ba. Muka ce mu yi taron mu iya gida. Amma ban san ya aka yi ba, jiya tsohon shugaban majalisar dokoki na jiha ya gaya mun cewar mai girma speaker ya samu labari ta waya area cewar yau za a yi irin wannan taro a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. Amma abin unfortunately ya yi karo da naɗin sarautar wannan yaro da za a naɗa, yaron Kanawa bayanmu na Zaria. Za a naɗa wannan yaron basarake, yaron sarkin Kano, a wancan garin da yake ƙananan garinmu ne, bayinmu ne. To speaker ya ce kada faɗan ya ƙara yawa, bari ya je wajen yaranmu a yi naɗin sarautar sarkin Zazzau da shi, amma nan a ba mu haƙuri, ga shugaban majalisa na dokoki na jiha, tsohon shugaban majalisa kuma wakilinmu ne na majalisar ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya, ya zo ya wakilce shi. To ina so ne amfani da wannan dama, tunda taro na ya yi karo da na Zaria, na bawa mai girma mai martaba sarkin Zazzau haƙuri cewar wannan taro ne muka yi don mu tallafa wa mutane. Bayan an gama naɗa shi, mu ma za mu zo mu gaisuwan ban girma. Allah ya taya shi riko, Allah ya mai jagora, Allah ya sa kuma abin ya zama mai amfani ne ga al'ummar Zaria da jihar Kaduna baki ɗaya. Mutanen Doguwa da Tudun Wada, yau ba ranar da zan yi dogon turanci ba ne, domin ga iyayena sa Alhaji Ibrahim mai garin Kudu, ga iyayena sa Alhaji Kabiru mai fan goma, ga Alhaji Audu tashar inji, ga sunan sun zo daga Tudun Wada. Ga iyayena a Doguwa irin su Masaudu El Jibrin Doguwa, Alhaji Musa Salihu da Shehu mai gari da Haruna Ali da dukkanin mutanen da suka isa su faɗa a ji, wadda a yau albarkacinsu nake ci, domin su ne suka ce sun aminta na wakilce su, kuma suka kira mutanen Doguwa da Tudun Wada su zaɓe ni don na wakilci ƙananan hukumomin nan a majalisar tarayyar Najeriya. Dukkaninsu sun zo sun yi bayanai, abin da zan faɗa sun faɗa, dukkan abin da zan mai faɗa a nan sai dai in maimaita. Kuma ya zama wajibi na miƙa godiya a gare su ta yadda suke ba mu haɗin kai, suke sa mana albarka, kuma dukkan abubuwan nan da muke yi su ne suke ƙara mana ƙaimi, su ba da shawara a yi don a taimaka wa al'ummar wannan yanki namu. Mutanen Doguwa da mutanen Tudun Wada, ina so na yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewar abin da muka saba yi a baya, wannan karan mun ribanya, mun ninka, mun ninka, ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin. Dalilin da ya sa muka ninka shine kuma wannan karan a tarayyar Najeriya baki ɗaya ku ne kotu da hukumar zaɓe ta sa kuka yi aiki biyu a wata 5. Duk wata mazaɓar tarayya an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, wanda ya ci Allah ya bashi, ya karɓa, ya gode Allah, wanda ya faɗi ya yadda ya faɗi. Amma mu da ike Allah ya jarabce mu da 'yan hamayya wanda ba su san ƙaddara ba, 'yan hamayya wanda suka yi wa siyasa dire, 'yan hamayya da suke sa jar hula mai kama da wutar jahannama ka. Suka ce su ƙaddarar da Allah ya ɗora musu ba za su ɗauka ba. Tun da nake a tarihin siyasa ta, ban taɓa jin abin da ya zama mun abin daɗi da alfahari da godiya ba irin ranar da aka ba ku dama ku sake zaɓe falle ɗaya, kuka zaɓe ni ninkin ba ninkin ba ninkin ƙuri'ar da kuka fara zaɓe na da ita. Wannan ya ƙara muku martaba, ya ƙara wa yankinmu daraja, ni ma ya ƙara mun martaba, ya ƙara mun daraja. Ina so in sanar da ku wannan abin da kuka yi ya zo daidai da abin da ake cewa yaba kyauta tukwici. Dukan abin nan da kuka yi, da yau ba zan iya tsayawa gaban ku ba in yi magana da yawun da nake magana ba, da ba din gudunmawar da mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da ba, da ba din gudunmawa da amincewa da mai girma shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya bayar ba, ba don gudunmawa da amincewa da shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki suka yarda ba, ba don gudunmawa da amincewa da shugabannin APC na Najeriya kwata suka yarda suka amince ba, ba don aminai na 'ya'yan halak, abokan amana, jakadun arziki, 'yan majalisar tarayyar Najeriya mutum 360 kuma na arewacin Najeriya, ga wanda ya jagorance su ya ce a kulle ofishin majority leader za mu jira, domin mun san 'yan Doguwa da Tudun Wada ba za su ba mu kunya ba. Abin da nake so in faɗa a nan shine, watakila Ba duk wannan gudunmawa da aka bada sahu-sahu ba, da haɗin kan da muka samu a Najeriya gaba ɗaya ba, Najeriya ta tsaya cak, gabar ta tsaya cak, yamma ta tsaya cak, kudu ta tsaya cak, arewa ta tsaya cak, Lagos ta tsaya, Abuja ta tsaya, Kano ta tsaya, Kaduna ta yi taje-taje. Duk inda ka shiga, idan a rediyo ne za a ce zaben Doguwa da Tudun Wada, in a jarida ne za a ce zaben Ɗan Ado, in a rediyo ne abin da za a faɗa kenan, in a social media ne abin da ake faɗa kenan. Makiya suka koma suka yi jugun-jugun. Wancan hannuna mai kafaɗa da garinsu yake kan hanyar Ƙaraye, kan hanyar Kiru, ya koma ya dinga kulle-kulle a Kaduna, ya ce a zo sai an kada Ɗan Ado. Allah cikin ikonsa, mutanen Doguwa da mutanen Tudun Wada suka ce ba za mu kunyata 'yan Najeriya ba. Tun da dai Najeriya ta yadda da ɗanmu, Najeriya ta yadda da Ɗan Ado, ta yadda da Doguwa da Tudun Wada, aka kulle ofis ɗin da idan ba shi aiki a majalisa ma wallahi ba zai yi ba. Amma ga su suka ce a rufe, aka ƙara ki hawa uku, aka sa 'yan sanda da sojoji su yi gadi, kuda ma kada ya zagaya ofishin majority leader na tarayyar Najeriya. Sannan da gari ya fara dugu-dugu, tun da a cikinmu akwai 'yan bakar hula mutanen PDP a can, ya za a yi majalisa ta yi aiki ba majority leader? An kori mutumin nan, kotu ta soke zaɓe. Ofishinsa dole a sa wani ya ci gaba da aiki, in ji masu baki da kunu. Da Speaker Kabiru Alhassan Rurum ya je gun Femi, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wakilanmu na arewacin Najeriya, musamman na arewa maso yammacin Najeriya, suka je suka yi kuskus da shugaban majalisa, sai suka ce to ta bakin Malam Jatau na Albarkawa, a tashi ma daga makarantar sai an gama zaɓe. Aka rufe majalisa ruf. Bayan an rufe ofis ɗina, aka rufe majalisa ruf, aka tafi hutun rabin lokaci. Aka ce yan Doguwa bari mu gani, mutanen Tudun Wada bari mu gani ko za ku gane wannan girman da darajar da Allah ya baku, 'yan Najeriya suka saurara muku. Yau gani na tsaya a gabanku, tarihi ya tabbata. Yau na tsaya a gabanku, halacci na ya tabbata. Yau an na tsaya a gabanku, kun girmama murya da yunkurin da 'yan Najeriya suka yi don su tabbatar da wannan kujera. Yau ni ne shugaban masu rinjaye, shugaba a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Allah mun gode, Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wala haula wala quwwata illa billah. Mun gode ma Allah da wannan gudunmawa da Allah ya bamu. Ina so ne amfani da wannan dama na gaya muku cewar abin da ya sa muka ninka wannan abubuwa na gudunmawa, wannan tallafi, abu biyu ne zuwa uku. Na farko shi ne wanda na faɗa, cewar kun yi aiki sau biyu. Duk wanda yake gaban nan nawa ya jefa ƙuri'a ne sau biyu a kujerar majalisar tarayyar Najeriya a wata 5. Kaga ashe idan adashi kuka zuba, kowannen ku ya zuba adashi ne hannu biyu. Bayan haka Allah ya jarrabi wannan yanki namu da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da ambaliya da aka samu na ruwa. Jama'a da yawa mutane an samu rusau, waɗansu an samu ambaliyar ruwa gonakinsu ba su kai ba, waɗansu kuma da suka samu ɗan noman, na imani a cikin kakan nan wata biyun nan ko wata ɗaya da aka fara girbi, wani har ya kai tasa ma'auna. Saboda haka wannan dalili da kuma babban dalili da aka samu na laruran nan da aka yi duk duniya ta COVID-19 ya sa masu sana'a ciniki ya tsaya, manoma ba su iya zuwa gona ba, 'yan boko da 'yan makaranta ba sa karatu saboda COVID-19 ta tsaye da komai. Waɗannan dalilai ya sa na ga ya dace na zo na yunkura na yi abin da ba mu taɓa yi a baya ba. Yau ba zaɓe za a yi ba, ba ƙuri'a za a jefa gobe ba, amma mun yi tsarin da za a je kowanne akwatu 117 na Doguwa da 242 na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Za a kai kabakin arziki, za a kai abinci, shinkafa, za a kai kayan noma, takin zamani, za a kai siminti don taimakawa masu gini, za a kai babura, za a kai motoci, za a kai injin markaɗen tumatir. Mata kuwa da za a ba su keken ɗinki, za mu yi ɗaki-ɗaki, mu ba ma yin gida-gida, ɗaki-ɗaki za a raba kekunan ɗinki. Mu namu ya fi ƙarfin gida-gida, a yankata gida-gida ma ai da tsambare. Mu za mu bi ɗaki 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 ɗakin matan APC a ba su keken ɗinki. Waɗannan su ne 'yan abubuwan da za mu yi. Kuma akwai freezer freezer da za a ba wa mata, domin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ku shaida ne, ya ceto mu daga rashin wutar lantarki. Yau wutar lantarki tun daga kwanan Lalumi ta shigo Yaryasa, Ta zo Dogon Kawo, ta shigo Kyangaran, ta zo Damaga, ta zo Yar Maraya, ta shigo Tashar Goro, ta shigo birnin Tudun Wada, ta zo Hayin Yawa, ta zo kwanar Dogon Kawo, ta zo Kuguru, ta zo Yar Kawo, ta zo Yalwa, ta wuce Yalwa, ta zo Kurkujawa, ta zo Gadar Birji da Randa, ta zo Birji, ta zo Falgore, ta tsallaka dajin Falgore, ta zo Sabuwar Ƙaura, ta zo Tagwaye, ta zo Hayin Kano, ta zo kwanar Katsalle, ta zo Yan Tama, ta zo kwanar Rilwai, ta shiga hannun Doguwa, ta zo garin Daɗin Kowa, ta wuce Ragadar Kurama, ta je Ragadar Hausawa, ta je Rufa'i. Muna da wuta ta lantarki, wuta 'yar Ganduje. Abin da ya sa na yi wannan karatun, na yi wannan karatun ne domin na san yaro ba zai iya ba. Na yi wannan karatun ne domin na san sabon yankan rake mutumin Kaduna wanda sai zaɓe ya zo ya ce shi ɗan Tudun Wada ne, ba zai iya wannan karatun ba. Idan kuma kuna ganin na biyo kan titi ne, na biyo zarangiyar igiyar layi, to in ya zo ku ce masa ina ne Baburi, ina ne Zega, ina ne Fala, ina ne Bulbulin, ina ne Dalawa, ina ne Gazobi. In ya zo ku tambaye shi ina ne na Ta'ala, ina ne garin barayin nan dabar na Ta'ala masu kamun kifi. In ya zo Doguwa ku tambaye shi ya san Zainabi, ko ya san Gadan na Marke, ko ya san Daurawa, ko ya san Karasa. In ya zo ku ce masa shin ya san unguwar Ganuwa, ko ya san Muntsira, ko ya san Bahawa, ko ya san Kaga Dama, ko ya san Zage-Zage, ko ya san babban birnin Maganda. In kun tambaye shi bai san unguwar na Tsoho ba, bai san Kurfi ba, bai san Asada ba, bai san Ragadar Kurama ba, bai san Yantama ba, bai san unguwar na Tsoho ba. Wannan sai ɗan gado, wannan sai ɗan aminci, wannan sai wanda ya santa ta san shi. Saboda haka ina so in sanar da ku zaɓe nan gaba idan Allah ya kai mu, kada wani mutum ɗan cirani, mutumin da a sojan mashi ta bakin waƙar Shata ne da yake cewa in ka ji mutum na kirari yana cewa shi soja ne, yana cewa shi janar ne, ya ce da za ka je barikin soja watakila mai dafan tuwo ne shi. Saboda haka mutanen Doguwa da Tudun Wada, na gode, na gode da wannan zuwan da kuka yi, kuma ina roƙonku don albarkar Annabi da Alƙur'ani mu ci gaba da haɗa kawunanmu. Mu a matsayinmu na shugabanni, ku taya mu da addu'a. Ba a ko da yaushe ne shugaba yaka iya zama akan daidai ba, amma magoya baya in suna yi mana addu'a za su ɗora mu akan daidai. Idan akwai shawara a ba mu cikin mutunci, a ba mu cikin girma da arziki, za mu zama masu ɗaukar shawarar mutane, domin ba da ƙarfi muka kai kanmu ba, da ƙarfin Allah ne, da ƙarfin ku. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Na maimaita ne sau uku domin almajiri ne ni, amma akwai malaman addini a nan. Idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, yana kira ne, yana alfahari da masu imani. Ba cewa ya ayyuhal muslimina ba, ba cewa ya ayyuhan nas ba, ya ayyuhal ladzina amanu, domin akwai musulmin ma da bai da cikakken imani. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, yana alfahari ne da musulmi masu imani, ba yan Kwankwasiya yake nufi ba, mu yake nufi mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adiwullah wa adiwur rasula wa ulul amri minkum. Allah ya ce duk wanda ya yi imani da shi ya kuma yi imani da ranar alkiyama, Allah ya ce ya yi biyayya, ya aiki da abin da Allah ya ce ya yi. Ya ce ya yi biyayya da umarni da abin da Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Na uku ya ce a yi biyayya da ulul amri, shugabanni. Shugabannin nan ya kama tun daga kan mai martaba Sarkin Rano, a bi shi a yi biyayya da shi. Ya hau hakan hakimin Doguwa da hakimin Tudun Wada, ya haɗa har kan kansiloli na shugabannin ƙananan hukumomi, ya faɗa kan 'yan majalisu. Wannan karatun ya faɗa har kan Ɗan Ado, har kan Ganduje da Buhari. Duk mutumin kirki ya yi biyayya da shugabanni. Akwai malaman ma da suke fassara suke cewa akwai hadisan da suka ce abu shugaba ko azzalimi ne, zaluncinsa ku bashi Allah. To ina roƙon ku, ku yi mana wannan uzurin, ku taya mu da addu'a, ku ba mu shawara. Ubangiji Allah ya ɗora mu akan daidai akan abubuwan da muka sa a gaba. Jiya yiwuwar haka ina Rano an yi taro makamancin wannan.
Tsohon shugaban majalisar dokokin na jihar Kano ya miƙe ya yi bayani. Idan kuka ga yadda wurin ya rincaɓe aka ce ya yi daidai, ba za ma ku yarda da abin da aka faɗa a wurin ba. Mu ma mun sani in mun zo ba za mu rasa kuskure here and there ba, amma inda aka hangi kuskure a gaya mana cikin girma da arziki, wallahi al'azimu mu masu iya gyara abin da yake da girma da arziki. Saboda haka kamar yadda na faɗa, muna roƙon ku dan Allah dan Annabi a taya mai girma gwamna da addu'a, Allah ya dawo da shi Najeriya lafiya, Allah kuma ya bashi ikon ci gaba da shugabancin da yake yi na jihar Kano. Abin da muke yi a yau, kamar yadda na faɗa, ya zo daidai ne da manufofi na gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin mai girma Muhammadu Buhari. Manufofin gwamnatin Najeriya da APC shine a tallafa wa mata a gidajen aure su yi sana'a. Manufofin gwamnatin Buhari shine a tallafa wa matasa da samari da manoma da tallafi na kayan sana'a domin su dogara da kansu. Irin waɗannan manufofin, mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Doguwa, mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tudun Wada, mai martaba Sarki Rano, irin wannan dalilan ne ya sa muka ga ya dace mu ma mu zo a 'yar ƙaramar jaka da Allah ya yassare mana, mu tallafa wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, don mu taya shi da irin kabaki na arziki da yake wa 'yan jam'iyya da mutanen jihar Kano baki ɗaya. Dukkanin ku shaida ne, ba mu taɓa samun wani gwamna mai haƙuri, mai tawakkali, mai yadda da shawarar mutane kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ni yanzu ga na a gaban ku, in na zagaya Kano ko na je Ɗanbatta ko na je Rano ko na je Gaya, akwai wanda suke cewa Allah ya saka zama gwamnan Kano. Ba ba na son gwamnan Kano ba ne, ba ba na son gwamnan Kano ba ne, amma ni tunanina da Allah zai bani sabon gwamna irin Ganduje, ya bani gwamna mai haƙuri, gwamnan da zai yarda ni a Doguwa da Tudun Wada ni ne ƙaramin gwamna, shi kuma ya gwamnansa a Kano, to ni ba sai na zama gwamnan wani ba. Saboda haka ku yi haƙuri, yau abubuwan da zan faɗa kamar yadda zan faɗa, ga wakilina abokina ya faɗa, za mu yi rabo ɗaki-ɗaki. Roƙon da nake wa mai girma speaker shine, idan a bincike da aka yi na ilimin zamani ko ilimi na kimiyya akwai wani abu da aka san zai iya taimaka mana wajen rage hayaƙin babura da motoci, to a kawo Doguwa, domin yanzu hayaƙi ne daga nan zuwa Falgore kana cewa bur bur bur, ba inda ba za a shiga da babur ba, ba inda ba za a shiga da mota ba, ba inda ba za a kai injin markaɗe ba, ba inda ba za a kai janareta ko defreezer ba. To muna roƙon a sanar da mu in akwai wata kimiyya da za ta taimaka wajen rage hayaƙi da ƙaran mashin a kunnuwan mutane, to a kawo ƙaramar hukumar Doguwa, domin daga nan zuwa kwana 7 baburan da za su shiga mazaɓin nan guda 21, wallahi al'azimi ni ma ban san yawansu ba. Naga an cika asibiti da babura, an cika da kekuna, an ɗebo taki. Na ce a'a, na ce da masu shirin taro, shugaban jam'iyya Alhaji Sule Hayin Kano da shugaban jam'iyya Alhaji Audu Tasha Inji, na ce baburan nan ku rage wasu da takin nan ku rage ku mai da su sito. Dan na ji dan majalisar Bunkure da Kiru, a Bunkure da Kibiya da Rano zai zo, kar ya zo ku jangolo mun tsaya. Wanda duk kuka gani a nan kashi 1 ne bisa uku, kuma ni Doguwa da Tudun Wada zan raba, domin ba takarar gwamna nake ba, ba sanata nake nema ba. Ni roƙona Allah shine ya tabbatar da wannan kujerar kamar yadda speaker ya faɗa, yadda na fara sai na dire, sai na dire. Wannan kalma ta sai na dire, a gunsa na samu labarinta. Speaker shi ya bani labari, ya ce akwai wani kansila a ƙaramar hukumar Rano da Kibiya da Bunkure lokacin tana haɗe, ba yanzu ba. In ya yi tuwo, tuwon shinkafa da miya da nama, sai ya kulle ƙofar gida ya ci shi kaɗai. Idan ran sallah ta zo sai ya bar gari ya tafi sallah ko a Jos ko a Bauchi ko a Kaduna. Ba fa ƙananan hukumomin nan na yanzu ba, tun Rano da Bunkure da Kibiya tana haɗe. To da ya sayo mota sabuwa gare kawo ƙofar gidansa, shine sai wani yaro a makota ya zo ya ɗauki aska, kun san yaro da wasa da mota, sai ya zo ya kafa a jikin motar nan tun daga farko yana ketawa kyar, yana yanka fenti, ana ta kai bari kai bari, yana ta wallahi sai na diye, sai na diye, domin mutumin nan yana kansila ba mu taɓa amfani da sa. Ana yaro bari bari bari, yana karta mota tun daga danjan farko, ana cewa bari da cewa wallahi tallahi sai na diye, domin kansilan nan bai taɓa ba mu goron sallah. To mu alhamdulillah mun gode Allah. Mota ma a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada ku shaida ne, wallahi al'azim ba zan iya faɗan nawa na bayar ba a shekarun da nake mulki, wallahi ba sani. Yau ma wacce za mu raba, duk wanda kuka gansa a can Idan banda wadda muka yadda mu taimaka wa jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji na Tudun Wada da na Doguwa da suke ba mu gudunmawa wajen harkar tsaro, wanda dukkanin ku shaida ne, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin yardar Allah ya turo ƙarin 'yan sanda, ya turo ƙarin sojoji a zo a taimaka mana a wannan yanki namu, musamman saboda sace-sacen mutane da ake yi da armed robbery da satar gida da barayi, ba abin da ba a yi, musamman a dajin Falgore. Wannan ya sa 'yan sandan nan muna sha'awar su, muna gode musu da gudunmawar da suke bamu. To su ma a wannan karan akwai rabon su, za mu taimaka musu da kayan aiki da su da 'yan bula domin su ci gaba da bamu gudunmawa wajen samun tsaro a tsakaninmu. To in banda waɗannan da na san su za a baiwa, wallahi la'azimu da nake tsaye a gaban ku, sauran motocin da suke wurin nan duk yawansu har yau ban san wa zan bawa ba. Dalili ko shine in nace zan bayar kara zube, to ƙarshen ta in je in ƙarawa wanda na taɓa bashi. Dole sai mun zauna ni da ku, mun bi mazaɓa mazaɓa, ga Iliya, ga Jikan Liman, ga ciyamomi na guda biyu, ga Masaudu El Jibrin, mu zo mu shawara da su da su Musa Salihu da Alhaji Sule Usman Sule Riruwai da shugabannin jam'iyya ta da Alhaji Sule Sule Mai Mai da Audu Tashar Inji, mu sa rariya yan laushi, mu rairaye mu rairaye, mu ga waye ya samu waye bai samu ba. Wanda ya samu, wanda ya samu, idan mun ga nasa ya tsufa, ya riƙe, ya tsufa a hannunsa, to za mu ƙara masa. Wanda ya samu muka san ya sayar ya ci balangu da tsire da shi, ba za mu ƙara mai ba. Wanda bai samu ba za a bashi bi izinin lahi. Kuma za mu yi wannan cikin tsari mai na tsafta domin waɗanda suke ƙasa, wakilai na musamman shugabannin majalisun nan guda biyu na jiha da shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin jam'iyya, ba za su ɗora mu akan abin da yake ba daidai ba. Yau ina so muku albishir, girma ya yi nisa, girma ya ƙaru, daraja ta ƙaru, rawani ya yi girman da yanzu a akwatuna sai dai su Masa'udu da Tashar Inji su dinga ce min wannan ne wane, wannan ne wane, wannan ne wane. Ni in dai ba lissafin ƙuri'a ba, ba zan gane kowa ba. To a ƙarshe ina roƙonku waɗanda Allah ya sa za su samu, yau za mu yi amfani ne da wannan lokacin da mu yi gwaji. Wallahi la'azimu waɗanda muka fito da su yanzu wallahi ba su kai rabin wanda suke ɗaki ba. Amma ina roƙonku ku ba mu haɗin kai, mu yi abin da duniya za ta gani mu cikin tsafta. Mu je mu ba da samfur na waɗanda za a ba wa samfur, mata a ba su samfur, matasa a ba su samfur, maza a ba su samfur, shugabannin jam'iyyu a ba su samfur, sauran kuma shugabanni za su bi akwatu akwatu akwatu. Wallahi al'azimu za a yi rabon nan kamar gobe za a yi zaɓe. Za a ba da baburan a akwatuna, za a ba da motocin a mazaɓu, sannan za a ba da fulus. Waye ya taɓa zuwa Saudiya ya ji Balarabe zai faɗi sunan kuɗi? Za a ba da fulus. Idan ba Fulatani ne za a ba da shaide shaide, za a ba da shaide gida gida. Idan Bahaushe ne kai, ka gaya wa matarka da ka ji an kwankwasa ƙofa, to an lukut za a kawo maka kuɗi. Saboda haka kar kowa ya damu da abin da za a yi a asibiti yanzu, kowa nasa zai same shi. A dai taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya sa a ci gaba da wannan abin ya zama na fatan alheri. Ina fatan yadda Allah ya kawo kowa lafiya wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina so na miƙa godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Rano da mai girma gwamnan jihar Kano da ya sahale mana, duk da ya yi niyyar ya zo, ya ce ma iya fara wannan, amma maganar ayyuka da muke yi a nan kamar Julius Berger. In ka zo Doguwa, ka zo construction site. In kana neman makarantu, Doguwa da Tudun Wada za ka zo. In kana neman asibitoci, Doguwa da Tudun Wada za ka zo. A yau ɗin nan da nake muku magana a yanzu, diga dai diga diga tana haƙa ramin fandisho na makaranta daga burin-burin abin da ya kama har Maganda, daga Dalawa abin da ya taho Hajjeli. Ni ban san digogin da suka karye ba saboda suna haƙa fandisho na ginin makarantu. A yanzu nan da nake muku magana, a nan hannuna na dama wani katafaren gini za a yi na zamani irin wanda sai mun je Abuja muke gani. Muka ce a kawo kudun kudu da Kano, mutanen Tudun Wada da Doguwa su samu wurin taro na zamani. Wurin taro ne da zai ɗauki aƙalla mutum 1,000 a ciki suna taro, da kayan sanyin ɗaki, da na'urori na magana, da talabijin a gabanka, da kwamfuta. Idan kana so ka kama Amerika ko Ingila, kana zaune a ɗakin za a sama na'ura, sai dai ka kama ka yi magana da mutanen da suke duk duniyar danta. Wannan mun yi ne domin mu ga samfur. Idan samfurin nan na Doguwa ya yi, na tabbatar za mu yi ƙoƙari a cikin kasafin kuɗi mu kai samfurin Tudun Wada. Idan mun gama da samfurin Tudun Wada, saboda babban abokina, za mu kai hedkwatar Kano ta Kudu. Wannan na yi alkawari a gaya mai martaba sarki.
Za mu kai irin wannan samfurin gurin taro domin kar a yi baba na ɗaga gemu na waje. Kada zo wata ran a ce ya za ta zo ɗakin ƙanwa ta ga abin da babu a ɗakin babba. To za mu kai irin wannan samfurin birnin Rano domin nan ne birnin alfaharinmu, nan ne masarautarmu, nan ne abin da muke alfahari da shi a tarihinmu. Kuma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya bada wannan. Idan kun je Tagwaye, ga hanya nan ta tashi ta yi gabar. Idan ka kama bin wannan hanya sai ta dangana da kai har da bodan Ningi. Na yi imani lokacin da Masaudu El Jibrin Doguwa ya je karasa ya tara jama'a ya ce musu za a yi hanyar Zainabi. Idan wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. In wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Domin ko babu komai an san wannan hanya ta manoma ce, ta Fulani ce, ta 'yan kasuwa ce. Amma saboda rashin hanya jama'a da yawa sun fito sun dawo 'yan tama, sun dawo Tagwaye, wasu sun dawo hayin Kano, wasu sun shigo Sabon Gari saboda rashin cikakkiyar hanya da tsaro. Za a yi wannan hanya akan sama da biliyan 4, kuma yanzu akwai biliyan 1 naira miliyan 1000 a asusun wannan aikin hanya ana nan ana yi. Kuma bi iznillahi daga nan zuwa lokacin da zamu sauka za mu ci gaba da sa kuɗaɗe don a taimaka irin wannan. In an je Tudun Wada, akwai hanyar da take ci min tuwo a ƙwarya, akwai hanyar da take jawo min zagi ba don alhakina ba, akwai hanyar da 'yan Kwankwasiya suke gunaguni suke amfani da ita wajen yarfa da ɓata sunanmu, hanyar da ta tashi daga Tudun Wada zuwa Karefa. Abin da yasa nake kishin wannan lungu na Tudun Wada da Karefa, musamman garin Tudun Wada mai mazaɓu biyu, akwatuna 37 a hannun dama, guda 27 a hannun hagu. Turƙashi kun ji garin 'yan gata. Kuma koda sun sai da ɗan takara a garinsu, to saboda amana da aminci za su tsare akwatu. Ran zaɓe takensu shine cancanta ta fi zaman tare. Cancanta ta fi zaman tare, wanda inda za su ɗaure kayansu iya hannun daman Tudun Wada da hannun hagun Tudun Wada su ce ba sa yi, to da mai yiwa sai dai mu koma muna salati, mai yiwa tarihin ba irin wannan ba. Ina yin amfani da wannan dama na gode wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Tudun Wada, musamman wanda suka fito wannan yanki da suke iya tsare mana amana, su yi zaɓe, su zaɓi cancanta ba su zaɓi son zuciyarsu ba. Wannan ne yasa na sa hanyar Karefa a gaba nake aikinta yau shekara 3. Ga ɗan wani ɗan majalisa ya yi ta Kano, yanzu yana ta Abuja. Lokacin da yake ta Kano shine madugun kasafin kuɗi na jihar Kano, shine speaker. Ya san yadda aikin gwamnati yake tafiya. Aikin farko na wannan shekarar farko miliyan 70 na saka a titin Tudun Wada zuwa Karefa. Amma da aka zo aiki miliyan 20 ne ma kawai aka samu aka ce a fara aikin da shi. Aka yi releases ma bai kai miliyan 20 ɗin ba. Aka zo shekara ta biyu na sake sa miliyan 160 ko da 50, shi ma abin da aka samu a cigaba da aikin bai wuce miliyan 45 ba. To yau wuyan Alasan Ado ya yi kauri. Yau Alasan Ado zai biya mutanen Tudun Wada da hanyar Karefa a dashin nan nasu na alheri. Yau na sa musu miliyan ɗai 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 miliyan 500 za a ci gaba da aikin hanyar Karefa. Abin da yasa nake wannan bayanin, ina so ne ku fahimta wannan aikin da ake yanzu na shekarar bara ne, kuma kuɗin da suka samu don yin sa ba kuɗi ne na kirki ba. Za su yi ko taku 10 suka yi za su tsaya. Amma a kasafin kuɗi na shekara ta 2021 za a fara aiki da wannan miliyan 500. Fata na shine limamin Tanigel da yake kan wannan hanyar, da limamin Karefa, da limamin Yalwa, da mutanen tashar na Dagi, da na Malamawa, da mutanen Zungur, da na Gawo, da na makarantar 'yan mata. In an je masallaci, an je sallah, a taya ni da addu'a, Allah ya sa, Allah ya sa in yi ta yaron nan ɗan Rano yadda na fara sai na biye a hanya. Akwai hanyoyi muka roƙi mai girma gwamna saboda darajar mu da mutuncin mutanenmu ya yadda zai yi. Akwai hanya da ake yi da ake ce mata Ring Road. Ana nan an fara daga Sabuwar Kasuwa, za ta shiga Dalawa, za ta fi kan Farmaji, za ta je Dalawan Mamma, za ta wuce ta tafi har Dariya, ta tafi daga nan har Zungur daga da Rufan, ta zagayo ta zo Sabon Garin Baburi, ta wuce ta ƙofar gidan sarki, ta zo ta bulle ta zo har Burin-burin. Wannan mai girma gwamna ne yake yi mana ita, kuma muna nan muna ci gaba da masa addu'a, shi ma Allah ya bashi ikon yin ta yaron nan na Rano. Allah ya sa gwamna ya da ya faro daga Sabuwar Kasuwa sai ya biye. Waɗannan ayyuka ba za su lissafu ba kamar yadda nake faɗa, amma muna nan muna ci gaba da yin su. Akwai yankuna a wannan ƙaramar hukumar ta Doguwa da Tudun Wada waɗanda da ruwa ya kawo August, na ciki ba za su iya fitowa ba, na waje ba za su iya shiga ba, saboda rafuka sun yi ƙatuwar rafi a wurin, gada babu, ba za a iya haurawa ba. Yau na tsaya a gabanku ba da alfahari ba, Cikin godiyar Allah cewar ba mu da wata gada da ta haɗa wani gari da gari da a yau ba a fara aikinta ba ko kuma ba a gama ta ba. Gadojin nan sune irin ta unguwar Sarkin Kurama gata nan, irin ta ce daga Maraku zuwa unguwar Malamai, irin ta ce gata nan a Shuwaki in za ka tafi daga nan hakwarin Goshi, irin ta ce yanzu muke ginawa a yau in ka tafi hanyar Suma na gari da Jeli, gata nan ana gina ta a katon rafin nan da ake ce masa Bagwariya. Sannan 'yan uwanmu da suke bamu gudunmuwa wadda suke yankin Tudun Wada, wadda garuruwan nasu na abokan zama ne, na mabambanta addini ne, amma na amana. Kuma muna koyi da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yace in kana tare da wanda bai ma yadda da addini ba, in dai ba zaluntar ka yake ba, to yace a zauna lafiya ku taimaki juna. Yau za mu yi gada da ta kai sama da naira miliyan 50 tsakanin 'Yar Maraya zuwa unguwar Madaki, domin mutanenmu da suke wannan yankin Maguzawa da suke Kirista su ma su yi noma su haura gada kamar yadda Musulmi za su yi noma su haura gada, domin su ma da ƙuri'ar su aka ƙirga. Wannan abin za mu ci gaba da yin sa. Ga gada can irinta a mazaɓar Burin-Burin a gadar Curi. Gadar Curi tun daga July zuwa August zuwa September ruwa zai hana ba za a haure ba. Ko aure za a saka a garin Curi ko a Zega ko a wannan tsakanin, to ba a saka shi da watan ruwa saboda gada za ta kawo kan rafi ya ci amarya. To yau mutanen Curi, mutanen Fala, mutanen Zegar Tandu, to yau ga gada nan sabuwa gal za a yi musu su haura. In sun ga dama idan za su sa ranar aure su sa 15 ga watan Ogas, ruwa ba zai ci kowa ba. Waɗannan ayyuka kamar yadda na faɗa ba za su kirgu ba. Ga aikin kwamfuta nan da ake ginawa a garin Burin-Burin, aji na musamman don kwamfuta ana ginawa a Burin-Burin, za a zo a ci gaba da yi. Shine ake ginawa a garin Daɗin Kowa, za a ci gaba da yi. Irin wannan aikin kwamfuta ɗin mun yi a Ɗan Kaden Memorial a cikin Tudun Wada, mun yi kuma a garin Doguwa aikin kwamfuta. Abin da ya rage za mu kawo na'urorin don a zo a ci gaba da aiki, yaran mu su zama na zamani. Wannan abubuwan da muke yi za mu ci gaba. In na ce zan bayyana muku abubuwan da aka yi don taimakawa al'umma kuma a biya su sadakin abin da suka bamu, to wallahi ba zan iya gamawa ba daga nan zuwa faduwar rana. Fata na da ku shine dan Allah dan Annabi a taya mu da addu'a a zauna lafiya. Inda shawara a bamu, inda gyara a bamu. Ba wani abu ne shugabanci ba a addini. Abin da muke sani muke kira shugabanci shine abin da Annabi ya ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu alal munkar. Al'amru bil ma'ruf wa nahyu alal munkar shine shugabanci. Kuma yau kowanda ba shugaba ba, ko dan yaya na unguwar na tsohuwa, in ya miƙe ya ce zai hani da abin da yake ba daidai ba, ya kuma yi umarni da abin da yake daidai, ya cika wannan kalma ta Annabi, shi ma shugaba ne, shi ma shugaba ne. Saboda haka kuma shugabanni ne. Kwakwalwarmu ba ta fi taku ba, iliminmu bai fi naku ba, ba asali muka fi ku ba, amma dai in mun haɗa kawunanmu da ku za mu zama muna aiki akan daidai. Jama'ar Najeriya, mutanenmu musamman da nan yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa su amfana. Ina fatan dan Allah dan Annabi jama'a su ba mu haɗin kai mu ƙara taron nan lafiya, kowa ya je gida lafiya. Saboda haka ga wata sata ansa da zan baku, domin kun san bayan mu da muke APC akwai kishi na zumunci a cikin gunnan. Ba za a rasa wadda suke da 'yan uwa ko abokai, 'yan uwa, ba za a rasa waɗanda suke da 'yan uwa ko abokai a waccan bahaguwar tafiya ba. To satar amsan da zan baku, idan mun saki ruwa ya shiga gidan kowa, to ɗan uwansa ne ɗan APC ya goga masa. Ubangiji Allah kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake Najeriya, ya taimaki jihar Kano da arewacin Najeriya.
Jawabin shugaban masu rinjaye kenan na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa kuma wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a wajen wannan taro. Duk da haka mun leƙa inda aka ba da waɗannan kayayyaki, inda ya fara da muhimmin al'amari shine na tsaro, inda aka baiwa ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada motoci Hilux kala biyu waɗanda za su tabbatar da tsaro, tare kuma da baburan hawa da jami'ansu za su shiga saƙo da lungu domin kakkafe matsalolin tsaro da ake da su a wannan yankin. Har ma muka jiyo wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya je wannan yanki, Malam Muhammad, yake bayyana cewa.
A madadin kwamishinan 'yan sanda Kano State, muna so mu in nuna farin ciki na cewa ga Alhassan Ado Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, da ya yi donating mana Hilux vehicles nan guda biyu don a inganta tsaro Tudun Wada da Doguwa. Mun gode, mun gode sosai.
Honorable Atiku Yaro Doguwa na ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da motocin da aka rarraba baya ga baburan hawa da kekunan ɗinki da firij-firij da kekunan ɗinki da injin markaɗe a wannan yankin. Baya ga abinci wato shinkafa da kuma takin zamani. A gefe guda kuma akwai asibitoci da shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya samar a wannan yanki har da ɗakunan kwanan likitoci da makamantansu.
Sunana Atiku Yaro Yusuf, Daɗin Kowa, Doguwa Local Government. Muna wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da na samu dama nake gabatar da kaina, kuma in yi godiya a madadin mutanen da suka amfana da irin tagomashin alheri da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, leader a majalisar tarayya ta ƙasa, ya baiwa al'ummarsa na Doguwa da Tudun Wada. Hakika abun alfahari ne da jin daɗi, musamman abu ne da aka yi shi lokacin kuma da ake buƙatarsa. An aje ƙwarya a gurbinta, an bayar da abubuwa na tallafi wadda zai taimaki al'umma matuƙa, domin an ba da gudunmawa ta takin zamani, an ba da gudunmawa na abinci shinkafa, an ba da gudunmawa na babura, an ba da gudunmawa na kekunan ɗinki, an ba da gudunmawa na injinan markaɗe, an ba da gudunmawa daban-daban, musamman an ba da motoci manya da matsakaita. Domin ni a matsayina na Atiku, wadda yake admin secretary na APC Kano State, ya danka mun mota gundumemiya ƙirar Camry model 2011, wadda a Doguwa ba wadda aka taɓa bawa irin wannan motar sai ni. Saboda haka ba abin ƙaramin jin daɗi ba ne ba. So muna godiya a madadin al'ummar da suka amfana, ba wai Doguwa kawai ba, har da Tudun Wada. Wannan kyautar ta gama har da Tudun Wada, domin nema irin motar da aka bani an ba da ita a Tudun Wada din ita ma. Saboda haka abin jin daɗi ne. An raba golf golf wadda mutane za su amfana, saboda abu ne na empowerment wadda mutane za su amfana wajen kore haya ko kuma wani abu, misali na noman rani, injinan ban ruwa da aka bayar, ko kekunan ɗinki, ko kuma a'a injinan markaɗe. Saboda haka wannan abu ne da gaskiya fi sabilillahi ya yi abin da mu muka ji daɗi, domin ba a taɓa yin abin da yake na empowerment wadda aka yi shi ninkin ba ninkin irin wannan ba. Da yana yi, ba wai baya yi ba ne ba, amma dai wannan da aka yi ya fi na kowanne, ya shafa kowanne. Bayan wannan kuma har da akwai abin da ake cewa fulus ko annuqud, shi ma an tallafa wa mutane. Saboda haka wannan abun gaskiya fi sabilillahi mun ji daɗi, mun yaba ƙwarai da gaske. Muna masa fatan alheri, Allah ya maimaita, Allah ya maimaita, Allah kuma ya kai gado damo ga harawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
A daidai wannan lokaci, kafin mu rufe wannan shiri, Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya kai ziyarar ta'aziyya ga tsohon ɗan majalisa mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Doguwa a majalisar dokokin jihar Kano, Dr. Lawan Sani Burji, wanda Allah ya karɓi ransa. Kana kuma akwai direban Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, wato Sha'ibu Senior, wanda shi ma Allah yi wa rasuwa. A madadin Right Honorable Alhassan Ado Doguwan da daukacin al'ummar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, muke miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗannan mamata. Da fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan. Wannan shiri yana taya dukkanin mutanen da suka amfana da wannan tallafi na Right Honorable Alhassan Ado murna, da fatan Allah ya yi musu jagora. Kuma za a iya sauraron wannan shiri a AA Sufi TV da ke YouTube, wato a yanar gizo kenan. Ba wai iya wannan shirin ba, da dukkanin sauran shirye-shirye na Ina Gwanin Wani. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, da kuma Lafazi Entertainment Recording Studio ƙarƙashin injiniya Rabiu Dalle, ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah.